A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Menene yake kawo gobarar solar panel? Sai kaga solar panel ya kama da wuta, ya haifar da gobara, an yi asara a gidaddaji, an yi asara a kasuwanni. Ka saurara, da Allah zai maka amfani. Kamar yadda ka ji sunan solar, kamar yadda ka ji sunansa solar, to ya samo asali ne daga hasken rana wanda ake canja shi ya koma wutar lantarki, wanda wannan zai mai da mu cikin physics mu karanta energy. Energy ake cewa shine is the ability to do work, ko kuma is the ability or capacity of physical system to do work. To shi wannan energy ana kasa shi gida biyu ko gida uku. Akwai kinetic energy, akwai potential energy, akwai kuma mechanical energy, wanda shi mechanical energy sum ne na kinetic energy da kuma potential energy. Shi kuma kinetic energy, energy ne da yake dealing da systems da suke in motion, kamar irin su waves, kamar irin su heat, kamar irin su light, kamar irin su sound, kamar irin su electricity da makamantansu. Haka shi kuma potential energy, energy ne da yake dealing da systems da suke storing energy. Menene damuwar mu anan? Shine kinetic energy. To shi wannan kinetic energy, akwai abu mai banƙayi a cikin abin da ya shafi energy, shine shi energy ana iya yin converting ɗinsa from one form to another. Har ake da wata law of energy conversion da take cewa energy can neither be created nor destroyed. Don haka ana iya converting energy from one form to another. Bari ka ji misali. Kaga heat energy ne, kaga electricity energy ne, to ana iya converting electrical energy into heat energy. Ta yaya? Ka tuna iron ɗinka da kake yin guga kayanka da shi? To idan ka jona shi a jikin wutar lantarki, to kaga nan ne step 1, nan ne stage 1, nan electrical energy ne ya taho ya shigo, amma sai kaga ƙarshe iron ɗinka ya ɗau zafi, sai kaga electrical energy ɗinka na farko ya juya, yanzu yana bada zafi. To yanzu kaga an yi converting electrical energy into heat energy. So haka ake yin conversion energy. To a ƙarƙashin wannan system ɗin sai aka samar da solar energy. Ya solar energy yake? Da akwai wani abu da muke cewa da shi solar panel. Solar panel wanda kusan shine wanda dama muka sani yana ta kamawa da wutan nan yana yin gobara. To shi wannan solar panel ɗin, da akwai wani sinadari da ake cewa da shi silicon. To shi wannan silicon din shine sinadarin da ake amfani da shi wurin samar da wannan solar panel din. Sai ya kasance wannan silicon, idan hasken rana ya taba shi, sai ya riƙe charges ɗin nan na hasken rana, sai ya mai da su su zama electrical charges, su zama wutar lantarki a cikinsa. To shi wannan panel din kala biyu ne. Akwai monocrystalline, akwai kuma polycrystalline. Monocrystalline shine za gan shi baki, ya fi karko, ya fi girma, ya fi ba da wuta mai ƙarfi. Sannan kuma akwai kuma polycrystalline, shine za gan shi blue, wanda shi aka fi amfani da shi dan shi ya fara ha. To shi wannan solar panel din, idan ya karɓi wannan hasken rana ya mai da su electrical charges, sai ya fito da su. Shine zaka sai a saka charger controller. Charger controller to zai fito da shi ne in form of DC, haka muke ce masa direct current. To in ya shiga cikin charger controller ka, daga nan kai tsaye kawai sai ka kai shi batir. Shine zaka an saka maka batir. Batir shi kuma sai karɓi wannan energy din DC, sai ajiye maka. Dama shi storing energy yake. To daga batir ina wuta ka za ta tafi? Shine anan sai ka ji an ce da kai, ai sai ka saka inverter. Bawan Allah, wai me yasa kake saka ita inverter? Ita inverter dama ita amfanin ta shine tana yin inversion ne, tana juya abu ne, tana canja wannan DC direct current ɗin nan naka, sai ta mai da shi AC, alternative current. Wanda shi AC ɗin nan, kaga duk cajojin mu da ke cajin waya da su, kaga duk kusan home appliances ɗinmu da muke amfani da su, su firinji, su television, kusan dukkanin su da AC suke yin amfani. To daga nan jikin inverter, wani sai kaga daga nan ma zai saka extension ɗinsa, ya yawo muke cewa. Daga jikin inverter sai saka ya yawo kawai, sai ga ya jona caji, sai ga ya jona television, sai ga ya sa firinji. Wani kuma sai tura ta zuwa ga ina? DB, shine distribution board na gidansa, idan solar sa babba ce kenan. Sai kaga kwaikwayensa sun kawo, sai kaga socket ɗinsa sun kawo, sai kaga yana amfani da abubuwansa. Saboda haka kaga cycle ɗin ɗan gajere ne, ba shi da yawa. Daga hasken rana ya taɓa solar panel ɗinka da aka yi shi da silicon, sai kaga ya fitar masa da DC, ya sarrafa wannan hasken ranar ya zama DC, direct current. Sai a tura wa charger controller, da kuma sai a kai shi batir, daga nan sai inverter, daga nan sai a sharɓi roman demokuraɗiyyar wutar solar, shikenan. To amma ka lura da wani abu a nan gurin. Daga solar, daga panel ɗinmu zuwa charger controller akwai abin da ya jona su. Charger controller zuwa batir akwai abin da ya jona su. Daga batir zuwa inverter akwai abin da ya jona su. Menene? Waya ce, waya. To wannan wayar da charger controller ka da batirinka da inverter ka da shi solar panel din, duk gaba ɗayansu suna da wata matsala guda ɗaya. Su a kankin kansu ba sa kama da wuta. Menene ki damun su? Idan aka samu matsala a cikin ɗaya daga cikin hanyoyinsu, Kawai sai ka ga sun ɗau zafi. Wannan ɗaukan zafin shi yake haifar da wuta. Wani lokacin wayar ce za ta yi zafi. In ta yi zafi, dama wutar lantarki, wayar lantarki in ta yi zafi sai ka ta narke. To wata ran garin narkewa sai ka ta fara da wuta, to daga nan sai gobara ta tashi. Wata ran controller ka ce za ta faɗi ɗau zafi. Idan ta ɗau zafi, kenan sai ta haifar da wuta. Wata ran inverter ka ce za ta ɗau zafi, ta ɗau zafi ta haifar maka da wuta. Wata ran batirin ka ne zai ɗau zafi, in ya ɗau zafi, in ya bindiga, ya haifar ma da wuta. Wata ran solar panel ɗinka ne zai zafi, in yi zafi sai ya haifar da wuta. To menene da menene suke haifar da wannan zafin? Sai mu san su, sai mu kiyaye su. Abu na farko shine randa duk zaka haɗa solar, sai ka je ka nemo expert, mutumin da ya iya, ya sani, ya koya, sai ya zauna da kai, sai ka gaya masa abubuwan da kake so a haɗa maka. Ina son na sa talabishin, ina son na saka kwaikwaye guda kaza, ina son na saka socket, ina son na saka freezer, ina son na saka kaza. In ka gama lissafa masa abubuwan da kake son ka saka a solar ka, shi kuma a take zai maka analysis na abubuwan da kake da buƙata. Batir mai ƙarfi kaza, kana buƙatar inverter mai ƙarfi kaza, controller mai ƙarfi kaza, panels guda kaza, waya mai girma kaza. Kar kai ganda, kar ka so kuɗi. Duk abin da ka ƙi bin umarninsa a nan gurin, to zai iya zama sanadi na lalacewa ɗaya daga cikin su, zafi, gobara ta tasan maka a cikin gida ko a shagonka. Sai ka kiyaye da kyau, ka tabbatar wanda ka kira zai haɗa maka solar ƙwararre ne. Sannan in zai haɗa maka ya ce da kai a sai kaza, to ka sai wannan abin. Kada ka yi ƙwauro, kada ka ce a kai bara ka je kasuwa ka siyo, sai ka je ka nemo mai sauƙi. To ba sauƙi ka nemo ba, ka sa kanka ne a cikin garari. Don haka abu na farko, kaga controller in aka saka ƙarama shine matsala ta farko. Saka controller karama wacce bata kai ƙarfin karɓar wutar da take zuwa ba. Panel 10, panel 8, panel 7, panel 5, sai kaga an sa masa karamar controller. In ta watso masa wuta, wutar in ya ɗumi ko sai ga ya fashe, shikenan sai zafi, sai wuta, sai gobara. Wani lokacin ma ba shi zai ba, wayar ce tana tura abin da wahala, sai kaga ya cije, sai wayar ta yi zafi. Idan wayar ta yi zafi sai ta yi wuta, shikenan panel ɗinka ya wuta, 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 shikenan sai gobara. To karamar controller tana zama sababi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, da akwai abin da ake cewa da su connectors. Idan suka yi sako-sako, ba su tamku sun ɗauri da kyau ba, to su ma suna yin spark, suna janyo wuta ta lalace, suna janyo ɗumin panel, suna janyo gobara. Menene wa'annan connectors ɗin? A jikin solar panel ɗinka ai za ka ga wayoyi ne suke fitowa daga jikinsa. Sannan akan iya jona panel da wani panel ɗin. To wannan wayar daga cikinsa take fitowa, ai za ka ga akwai connectors a ƙeyarsa wanda a nan ake zurawa sai a ɗaura wayar, ko kuma tsakanin panel da panel sai kaga an saka waɗansu ƙarafa, an haɗa waya da waya haka sai a ɗaure. To wa'annan wayoyin da kake ganin su, connectors ɗin nan, a tabbatar an ɗaure su sun tamku, domin inda suka yi sako-sako suna ɗan dukan junansu haka, to suna generating zafi, kuma suna iya spark, kuma sukan iya haifar da wuta. In suka yi zafi shikenan sai kaga gobara. Wannan matsala ta biyu kenan. Matsala ta uku shine haɗewar wayoyi kishiyoyin juna. Haɗewar wayoyi kishiyoyin juna, akwai positive waya, akwai negative waya. Wannan positive idan ta haɗu da negative, ko a normal batir guda ɗaya idan ka ɗauki wannan kafar da wannan kafar ka haɗa su biyu, sai ka tana maka fas fas fas, tana maka alamar spark na wuta. To ya kake tunanin a ce panels ne kamar guda 10, guda 20, guda 30, wayar da ta ɗauko ƙarfinsu ta haɗu, fus, sai kaga wuta ta tashi. Idan kana bin kasuwannin da zaka ga suna amfani da solar, musamman wacce ba flyover ta wuce ta gabanta, sai kaga gidaje akwai panels a saman su, sai kaga mutane suna dabdala akan wayoyin. Wasu har alwala na taɓa ganin suna yi akan wayoyin solar panels su. To wannan solar panel din, wannan wayoyin da kake ganin su suna iya fashewa, ai roba ce. To wannan robar wataran bera ne ma zai gutsire ta ta fashe, wataran tattakawa ne, wataran yau da gobe ce. To sai ana monitoring, sai ana abin da suke cewa da shi maintenance. Ana samun masana wanda suka kware aikin, suna zuwa suna duba, suna survey, su duba connection ɗin da muka ambata a sama, sannan kuma su duba lafiyar waya. Domin koya aka samu fashewar waya da waya, positive da negative kuma suka haɗu, yanzu zaka ga spark, yanzu nan zaka ga gobara, wuta ta tashi. Ko kuma a ce ta fashe din ba ta haɗu da wata ba, amma an yi sakacin da har ruwan sama ya zo ya taɓa ta, ko ruwan alwala ya gangara ya shiga jikin waya. To shigar ruwa cikin jikin waya shi ma yana sa ta ta ɗumi. In ta ɗumi ta kan yi zafi, kuma in ta yi zafi gobara tana iya tashi. Saboda haka fashewar waya abu ne mai kyau da ya kamata a dinga kula da shi, kuma a daina yin dabdala akan wayoyi. Mutanen mu na kasuwa a dinga kiyayewa, a yi parking ɗinsu a guri guda, sannan a kiyaye wannan cakuɗe su ɗin. Sai ka gan an zo za a gyara ta wani, sai an ta ɗaga wayoyin wani. To garin ɗagawar nan akan fasa ta wani, akan haɗa wata wayar da ta wani, shikenan daga nan an haifar da matsala. Wannan matsala ta uku kenan. Matsala ta huɗu Shine abin da ya shafi haɗa panels masu kyau da mara kyau. Wani saboda mai son kuɗi ne, mai wayo, in aka ce da shi zaka saka panels guda bakwai, sai kaga ya je ya siyo guda biyar masu kyau, sai a saka guda biyu fasassu. To wa'annan guda biyu fasassu din ko guda ɗayan nan fashashe da aka kisa mai kyan yakan zama sanadiyar samuwar gobara, saboda sai kasance wutar da ya kamata yan uwansa suna bayarwa shi ma ya bayar, shi ya gaza, baya iya bada irinta. Daga ƙarshe sai kaga yayi failing, ya koma shi ma a maimakon ya bayar yana karɓa. To sai kaga ya coshe, ya yi zafi, zafin da zai iya haifar masa da ya bindiga ko kuma ya haifar da wasu charges ko wani spark. Daga nan kushi kenan sai ga gobara ta tashi, sai ka ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a kawo ruwa. Saboda haka a kiyaye haɗa panels tsofaffi da sabo ko kuma sabo da tsofaffi. So wannan sabab ne daga cikin asbab, shi ma a kiyaye shi. Abu na huɗu shine grounding is very important, musamman waɗanda solar su take mai girma. Akwai abin da ake cewa da shi grounding. Shi wannan grounding, kasancewa daga cikin asbab na samun spark din panel da akwai walƙiya, tsawa, wanda mai haskawar walƙiya kenan, walƙiya da take walƙita daga sama, kasan tana ɗauke da electrical charges. To idan ta harba, idan ta taba solar panel, tana haifar masa da gobara. To amma idan aka yi grounding ɗinsa, aka yi earthing ɗinsa da kyau, to shi kenan tana taba shi sai ka ga wannan earth ɗin da aka yi ta zuƙe wutar, ta mai da ita ƙasa, shi kenan wuce wajen. Wannan shi ma yana da kyau masu sola babba a dinga tabbatar da cewa earthing ɗin da aka yi nagartacce ne. Sannan na biyar shine abin da wannan wani bawan Allah na ga yana faɗa, shine maganar a ƙura ko wani abu yakan iya lulluɓe wani shashi na panel ɗin, sai ka ga wannan gurin shi kaɗai ya yi zafi ya lalace. To in yayi zafin yakan iya haifar da gobarar da ake magana a kanta, shikenan sai ka ga matsala ta faru. Wannan matsala ta biyar. Matsala ta shida shine saka karamar waya. Saka karamar waya, a ce da kai kana buƙatar ka sa 10 mm, sai ka ji mutum ya ce da kai shi zai je kasuwa ya siyo a masa da kansa. In ya je kasuwa sai ya siyo 5 mm. Yanzu ya za a yi 5 mm ta yi maka abin da 10 mm za ta maka? To da ka saka mata wayar da tafi ƙarfin wutar da za ta zo kanta, wannan wayar sai ta yi zafi, sai ta yi zafi, kawai sai ta narke, ko kuma ta yi zafi, ta yi zafi, idan da tsautsayi sai ga ta kama da wuta. A ƙarƙashin wannan suna ba da misali abin da ake cewa da shi plumbing analogy. Plumbing analogy, suna cewa duk abin da ake applying ɗinsa a electricity ana iya applying ɗinsa a cikin plumbing. Kamar misali wannan a ce wayar ka ce ta lantarki. Wannan wayar taka ta lantarki, mun san idan tana koro wuta, wutar lantarki ne da ka sani a waya, akwai abubuwa guda uku. Na farko akwai resistance, shine ita wayar da take kunshe da wutar a jikinta, ita ce resistance. Sannan bayan ita resistance da akwai shi lantarkin da ya biyo cikinta, shine ake mai tambari da I, current din kenan da yake ciki. Sannan kuma akwai motsin shi current din, shine current flow, wannan shine V, shine voltage. Voltage shine pressure din da take tura current din take tafiya da shi. Saboda haka kaga a wutar lantarki muna da resistance, muna da voltage, muna da current. Suka ce to shi ma plumbing haka yake, harkar ruwa. Kaga resistance ɗin nan R na wannan waya shine zai zama pipe yanzu, pipe ɗinka da kake turawa ruwa. To ya za a ina current yake, wutar lantarki? Zaka ce shine ruwan da yake fitowa, wata ruwan da yake bi ta cikin pipe din. To ina V din mu? Voltage, pressure ne aka ce, ta ce pressure da take turo shi wannan ruwan daga cikin pipe. Ga pipe, ga ruwa, to ana buƙatar wata pressure da za ta turo ruwan daga cikin pipe ya fita. Kaga kusan abin iri ɗaya ne da na wayar lantarki da na pipe ɗin ruwa. To yanzu idan ka samu pipe ɗin ruwa, misali ka ce lamba 3, ruwanka ya taho a lamba daga lamba 10 ko lamba 6 na pipe, ruwanka ya taho da ƙarfi, sai kuma ka saka pipe lamba 2 ka ce da shi zaka karɓa. Kaga pipe ɗin ya yi kaɗan, wannan ruwan ba zai iya karɓarsa ba. To menene zai faru da shi kake tunani? Kaga pipe ɗin nan ƙarami, ruwan ya masa ƙarfi, zai yi me? Zai boom, sai kaga ambaliyar ruwa, sai ka ji an sai pipe ya fashe, sai ka ji an ce da kai ruwa ya cake baya tafiya. To wannan cushewar da za a samu ta pipe ta ruwa, ko wannan ambaliya da za a samu ta pipe ɗin ruwa saboda pipe ɗin bai kai ƙarfin ruwan da yake zuwa masa ba. To idan a electricity ne, waya ce aka turo mata ƙarfi da ike biya fi ƙarfinta, maimakon ruwa ya boom, shikenan sai kaga gobara ta tashi. To kaga sai an kiyaye akan wayannan abubuwa. Suna na akwai yan sun rubuta su a internet ma sosai, sun kai kusan guda 10 ko wani abu, amma dai alal akalla wayannan su ne basics, kuma shine su ne mafiya muhimmanci da ya kamata a ce mun sani. Saboda haka uwa masu albarka, mu kiyaye akan wayannan abubuwa, kiyayewa ta sosai.
Sannan ya kasance muna tuntuɓar experts waɗanda suka iya wayannan abubuwa domin mu samu mu tsira da lafiyar mu, mu tsira da dukiyoyin mu, gidajen mu su kasance a cikin aminci. Ana cewa prevention is better than cure. Shine al-akhdhu bil asbab da ake maganan su a babin shari'a, riko da sababi. Allah shine mai tsarewa gaba ɗaya, amma akwai sabuba, akwai waɗansu asbab da ake son ka riƙe waɗanda ake suke serving a matsayin kamar waɗansu precautions, ababe ne da suke ake rikar su a matsayin da za su hana da yawan abubuwa da su dinga faruwa. Da akwai wani bawan Allah da nake recommending yan uwa su dinga bibiyar shafinsa a TikTok, Abdulhadi Khalil Garba. Course mate ɗina ne, mun yi bayar da shi. Yana aikin solar, very expert, ya kware sosai a harkar, ya kware sosai. Saboda haka ina ba da shawara wanda suke da solar, duk girmanta, ko wane ne, yana da ayyuka, yana da babban kamfani, so akan iya tuntuɓar sa la'alla saboda consultation ko neman wasu shawarwari, ko kuma in za a ba su wani aikin ko wani abu mai kama da haka. Yana da matuƙar muhimmanci sosai saboda kamfanin su babba ne, kuma mutane da yawa suna ta'ammuli da su, kuma an yaba da aikin su, kuma an yadda sun iya, sun kware. Don haka ina recommending yan uwa masu albarka wanda suke da alaka da solar, ko suke son maintenance, ko suke son a kula musu da ita, ko za a musu wani gyara, ko za a haɗa maka wata sabuwa, ka nemi wannan kamfanin na su Malam Abdulhadi Khalil Garba. Dan uwa ne, mutumin kirki, mai amana, kuma kwararre a aikin solar. Saboda haka in za ka yi aiki, ka nemi kwararre. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya kiyaye mu daga kowace irin damuwa da matsaloli da ake samu a irin wannan lokuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.